Rashin cika wannan alkawari ko cin amana irin haka ba zai haihuwa ma Arewa ɗa mai ido ba, ba zai haihuwa ma Najeriya ɗa mai ido ba, ba zai haihuwa ma dukkan mai kishin ƙasar nan ɗa mai ido ba. Dalili ko mu Arewa babu abun da aka fi sanin mu da shi face noma da kiwo. Shin amfanin gonan nan da dabbobin nan da muke kiwatawa, idan an ɗauke su, ina ake kai su a saida su? Kudu. A ina? Mafi yawanci za ku ga jihar Lagos ne. Kayan abincin noman nan da muke nomawa, idan aka ɗauke su daga Katsina, Kano da sauran duka jihohin Najeriya nan, ƙarshen ta in za a hita da su ƙasar waje, dole sai an yi lodi an shiga da su Lagos, daga Lagos a jefa su cikin jirgin ruwa, daga jirgin ruwa a tafi da su can inda za a je. Shin idan ƙasar nan ba ta zauna lahiya ba, mutum miliyan nawa 'yan Arewa da ke kasuwanci za su shiga cikin, za su tagayyara da su da iyalinsu? To shi yasa muke so mu tabbatar da cewa siyasa ra'ayi ne, kuma kowa yana da 'yanci ya zaɓi jam'iyya ko mutumin da yake ganin ya yi daidai da shi. Amma akwai babban abin da ya kamata mu diba, shine maslaha ta cika alkawali da zama lafiya. Kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ake ta maganganu a kan shi, ya yi an gani, domin ya yi gwamnan jihar Lagos na shekara 8, an ga abin da ya yi. Sanin kowa ne cewa a lokacin baya babu jiha wadda ta kai jihar Lagos rashin zaman lahiya, babu jiha wadda ta kai jihar Lagos 'yan fashi da makami, babu jiha wadda ta kai jihar Lagos hayaniya da waya. Ko lokacin ka fito waya, mace ba ta da ikon ta riƙe jikka ta riƙa tafiya kan hanya. Yanzu yanzu nan area boys za su zo su hige ta. Kuma dukkan mai zuwa Lagos a can baya ya san cewa zai wuya ka shiga Lagos ka hito baka ga gawa wani mutum an kashe shi ba wanda bai ji bai gani ba, saboda irin tashin hankalin da ke Lagos. Amma mutumin nan tun da ya zama gwamnan jihar Lagos, sai da ya ɗora jihar Lagos cikin turba wadda duk Afirka yanzu baka da binni wanda masana'antun shi, kamfanoni suke aiki, suke producing abubuwa. Wutar lantarki ma, shi a matsayin shi na gwamna, Bola Tinubu shi ya kirkiri wutar lantarkin da Lagos ke amfani da ita, wanda a halin yanzu duk wani kamfani da ke Lagos yana aiki, yana ɗaukar 'ya'yan talakawa aiki. Na biyu, waɗannan area boys waɗanda suke babu abin da suke sai shaye-shaye, sai kashe mutane, sai sace-sace. Lokacin da ya zama gwamnan jihar Lagos, Lagos ba ta shigowa. Amma cikin ikon Allah da yake yana da hikimomi, sai da ya maida waɗannan area boys yanzu su ne manya-manyan billionaires a jihar Lagos da sauran jihohi, saboda an koya masu sana'o'i, wasu an maida su makarantu, wasu an koya masu waƙe-waƙen nan da 'ya'yanmu da ƙannenmu ke saurare, wanda ta wannan hanyar sun zama manya-manyan masu kuɗi.